Dakarun Rundunar Sojojin Najeriya sun kai sumame a masana'antar haramtattun makamai a Haifan da ke Barkin Ladi a jihar Filato. An cafke wani ƙwararren mai ƙera makamai tare da ƙwato bindigogi da dama da sauran harsashai daban-daban a wajensa. Rundunar soji ta ce za ta ci gaba da kawar da makamai a yankin don tabbatar da tsaro a Arewa ta Tsakiya da ƙasa baki ɗaya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar Sojojin Najeriya ta kai farmaki kan wata masana'antar haramtattun makamai a unguwar Haifan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato. Wannan aikin ya biyo bayan sahihan bayanan leƙen asiri da aka samu kan ayyukan wata ƙungiya da ke ƙera makamai a yankin. Yaura TV ta samu bayanan kan yadda aka gano wajen ƙera makaman ne a wani saƙo da Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X. A cewar sanarwar da mai magana da yawun rundunar, Manjo Samson Zakom, ya fitar, an samu nasarar kama wani daga cikin masu ƙera makaman yayin da wasu suka tsere kafin isowarsu. Samaman na daga cikin jerin matakan da rundunar ke ɗauka domin kawar da haramtattun makamai da kuma tabbatar da tsaro a faɗin jihar Filato da sauran sassan Arewa ta Tsakiya. An gano bindigogi 13 a Filato. Binciken da aka gudanar a cikin masana'antar ya haifar da gano makamai masu yawa da aka ƙera da hannu. A cikin makaman da aka gano akwai bindigogi iri-iri daban-daban guda 12 da wata bindiga ƙirar fistol guda ɗaya. Haka kuma an samu tarin harsashai na bindigogi kala daban-daban a wajen mutumin yayin bincike a kan gidan. Baya ga haka, sojojin sun kuma ƙwato gurneti, rediyo, wuƙa mai kaifi da kuma wani bokiti cike da magunguna daban-daban. Matakin da sojoji suka ɗauka, Manjo Zakom ya bayyana cewa an tsare wanda aka kama tare da kayan da aka ƙwato domin ci gaba da gudanar da cikakken bincike da kuma ɗaukar matakin doka a kansa. Ya ƙara da cewa rundunar tana ci gaba da bin diddigin sauran mambobin ƙungiyar da suka tsere tare da ƙoƙarin daƙile ayyukansu gaba ɗaya. Sannan ya jaddada cewa sojojin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile yaɗa makamai da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. Alƙawarin rundunar soji ga jama'a. Rundunar Sojojin Najeriya ta yi alƙawarin ci gaba da daƙile irin waɗannan wurare domin hana 'yan ta'adda samun damar amfani da makamai wajen cutar da al'umma. An bayyana cewa tsaron jama'a da ɗorewar zaman lafiya na ɗaya daga cikin muhimman manufofin ayyukan haɗin gwiwa na sojojin Najeriya a Arewa ta Tsakiya.